Rayuwar duniya kuma ya farko yana da ƙarshe. Babbar matsalar rayuwa rashin haƙuri. Jiya ta wuce, yau tana haɗa kayanta. Babu wanda ya san gobe banda Allah. Wannan shine faɗakarwa ta ga 'yan Najeriya.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. To haka shi ma gado na mulki ake hawa mun gani. Waɗansu gada suke, waɗansu kwasiya suke, mun sani. Kuma ta yaya ka wuce wata komai tsawon zamani. Dole a sauke ka ko ka sauka sake baiwa wani. To in ma ba ka ba, mutuwa ba ta kyala wani dan wani. Sai ka wuce kamar baka yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Idan rashin lafiya ta zo maka sai ka kasa nutsuwa. Ka je ga dakta, ka je ga malam, kullum ana addu'a. Ka shafa wannan, ka kurbi wancan, don ka zan warkuwa. Wata ran ka gan ka ka warke, ka sake kana rayuwa. Sai ka gan ka malam ka warke, ko ina kana kewaya. Cutuka kamar baka yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. In hadari ya zo maka malam, dole ka je lahira. Idan da ciwo ko babu ciwo, za ka mace ba jira. Ko da ana baka ɗan turare ana jikon sabara. Ko za ka je asibiti ka kwanta don kar ka je lahira. Ƙarshe ya zara ranka na kallon ka, a dole za a haƙura. Sai ka mace kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Allah ka zaɓe mutum a duniya, ka ba mu kyawun hali. Ka sa mu dace da kwaikwayon annabinmu mai kyan hali. Gaba ɗayan mu da duka musulmi lawiya adali. Muna tawassali da annabi mai suka da kyau da fasali. Dokalai bukanmu da mun kai, rabbana ka shafe mana. Duk su zama kamar gumi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Bayin na shaida Fati Musa nan nake son tsaya. ‘Yar makarantar Nuruddini wajen kiran tarbiya. Idai kira na ga duka musulmi mu kyautata tarbiya. Domin